Allah Maɗaukakin Sarki ya sake dawowa da mu a wannan masallacin da ke ƙofar gidan wani dattijo da ake kira Liba cikin unguwar Koko Road a babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka, kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu. Yau shine zama na 16 a cikin karatunmu na wannan watan, inda har yau muke cikin Suratul Baqara. Muna kuma bayani akan abin da ya kasance tsakanin Annabi Adam alaihi salatu wassalam da mala'iku da kuma Iblis Allah'in. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. A jiya mun yi bayanin cewa an hori mala'iku da su yi sujuda ga baki ɗaya suka faɗi suka yi sujuda ga Adam. Sai fa Iblis wanda ya amfani da ƙiyasi ya tura nassi, ya ƙi ya yi wannan sujudar. Allah Maɗaukakin Sarki ya tambaye shi, me ya hana shi yin sujuda? Gashi ko akwai horo daga Allah. Sai Iblis ya ce, ana khairun minhu. Abin da ya sa na ƙi na yi sujuda, saboda akwai wani ƙiyasi da na yi amfani da shi. Ni ne mafi alkhairi bisa ga shi Adam ɗin. Khalaqatani min narin wa khalaqtahu min tinin ko? Yace ai ka halicce ni daga wuta, shi ko ka halicce shi daga yumbu. Ya za a yi wanda aka halitta daga wuta yayi sujuda ga wanda aka halitta daga yumbu? Shi a iyakar tashi fahimta yumbu bai kai darajar wuta ba. Sai kiyasi fasidi ya tura nassi daga Allah Maɗaukakin Sarki, la haula wala quwwata illa billah. Sakamakon haka Allah Maɗaukakin Sarki ya kore shi daga aljanna. A lokacin da aka kore shi daga aljanna, sai ya nemi da a yi mishi alfarma ɗaya, a jinkirta mishi har zuwa ranar da ake tayar da mutane, a jinkirta mishi har zuwa wani lokaci. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, innaka minal munzarin, lalle kai kana cikin waɗanda ake yi ma wannan jinkirin, ka je duk abin da za ka yi kuma ka aikata. To shine yayi rantsuwa ya ce, fa bima agwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Ina roƙo, ina rantsuwa da abin da ka halaka ni akan shi, to lalle zan taushe musu, zan zaune musu tafarkinka wanda yake madaidaici. Sa'annan a ayar ta gaba a Suratul A'raf, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce Iblis yake ɗaukar wani alƙawari, summa la'atiyannahum min bayni aydihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
La haula wala quwwata illa billah. Iblis ya ce bancin na zaune musu tafarkin ka madaidaici, so la'atiyannahum min bayni aydihim, zan zo musu ta gabansu, duka wani aiki na duniya zan ƙawata musu shi, wa min khalfihim, ta bayan su ma in tare musu dukkanin wani aiki na lahira, wa an aimanihim, in zo musu ta damayensu in hana musu aikata alkhairi, wa an shama'ilihim, in zo musu ta hagu in ƙawata musu mugun aiki.
Kuma nai maka alƙawali wa la tajidu aksarahum shakirin. Tabbas ya Allah, ba za ka samu mafi yawan mutane suna masu gode maka ba. Babu shakka ko Iblis ya cika wannan alƙawalin, domin ko a ƙididdiga ta wannan lokacin za mu samu suna ƙididdiga cewa duniya tana ɗauke da mutum kusan biliyan 7, wanda biliyan 2 ne musulmi, a taƙaice biliyan 5 ba musulmi ba. Kaga waɗanne ne mafi yawa? Waɗanda ba musulmi ba ko? Sannan biliyan 2 ɗin nan da suke iddi'a'in musulunci, wallahi akwai waɗanda babu shakka musuluncinsu ba musulunci ne na gaskiya ba, suna rungume da miyagun aƙidu. Bugu da ƙari akwai waɗanda musulmin ne amma kuma shaiɗan ya riga ya samu su ragama. Wallahi sun kasance dawakin shaiɗan. Babu inda yake buƙatar ya fuskantar da su face cikin sauƙi ya fuskantar da su. Da yawa daga cikinsu akwai waɗanda sallar ma ba su yi, akwai musulmin da azumin ma ba su yi, balle ita zakka, aikin hajjin ma da yawa suna yi ne domin a ce musu alhazai, wanda su ne mafi yawa a cikin musulmi. La haula wala quwwata illa billah. A wani gurin Allah madaukakin sarki yake ba mu labari, ya ce a lokacin da shaiɗan ya ɗauki wannan alƙawalin, ya fasan akwai wasu zaratan mazaizi da Allah zai halitta, waɗanda ya yi kaɗan da ya iya ɓatar da su. Domin ku akwai irin su Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, akwai irin su Annabi Isa alaihi salatu wassalam, su Annabi Musa, akwai shugaban talikai ga baki ɗaya Annabi Muhammad, kuma akwai zaratan mazaizan da suke tare da Annabi Muhammad. Wallahi Iblis ya san akwai irin su Al-Faruq, wanda shi da kanshi ya san ba zai iya haɗa hanya ɗaya da Umar bin Khattabi ba. Akwai manya-manyan zaratan mazaizi na musulunci waɗanda suka yi faɗa da shaiɗan kuma suka yi nasara. Shaiɗan da kanshi ya tabbatar da cewa sun rinjaye shi. To tunda ya san da akwai su, to lalle ne yana da tabbacin cewa ba kowa da kowa zai halakarwa ba. Kun ga ya ce wala tajidu aksarahum shakirin, wala tajidu aksarahum. Kun ga aksara ya ce ko? Ya san akwai kalilan waɗanda ba zai iya batar da su ba. A wani gurin sai ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, zan batar da su ga baki ɗaya, in ƙawata musu rayuwar duniya, amma fa zan yi istisna'i, akwai waɗanda na shaida ba zan iya batar da su ba, ba zan iya halakar da su ba, su ne ibadaka minhumul mukhlasin, ibadullahi al-mukhlasin, bayan Allah waɗanda aka tsalkake. Akwai mukhlis kuma akwai mukhlas. Mukhlis shine wanda yake ƙoƙarin tsalkake kanshi, yake ƙoƙarin aikata ayyuka na alkhairi, yake ƙoƙarin bin horon Allah ya kuma hannu da abin da Allah ya hana shi. Shi ko mukhlas ismu maf'ul ne, Allah Maɗaukakin sarki ya tsalkake shi. Daman da Allah ya halicce shi, ya halicce shi a matsayin tsalkakakke wanda Iblis ba zai iya batar da shi ba. To shi na ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, zan batar da su ga baki ɗaya face bayinka daga cikinsu waɗanda suke abin tsalkakewa. Su kan Iblis ya ɗebe tsammani ga ya halakar da su, la haula wala quwwata illa billah. Lokacin da Iblis yake faɗin haka, sai Allah Maɗaukakin sarki ya jefa mishi kalma ta la'ana, ya kuma ƙara nisantar da shi daga aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya ce qala kharuj minha mas'uman madhura.
قال اخرج منها مذءوما مدحورا.
لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ga Iblis, ukhruj minha, ya kai Iblis, ka fita daga wannan aljannar. Kun ga wannan ita ce kora ta biyu ko? Alama na cewa Iblis an nisanta ka daga rahamar Allah nisanta mai yawa, an nisanta ka daga aljanna nisantawa mai yawa. Ukhruj minha mas'uman madhura, ka fita daga cikin aljannar kana abin zargi kuma abin korewa, wulaƙantacce. Wallahi tun a wannan lokacin wulaƙanci da ƙasƙanci a kullun safe sai daɗa ƙaruwa yake yi ga Iblis. Kullun gwamma jiya da yau gare shi, ƙasƙancin yau ya fi na jiya, na gobe kuma ya fi na yau. Haka rayuwar Iblis take ta tafiya har zuwa ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai jefa shi wuta shi da rundunar shi, daga cikin ‘'ya'yan shi na aljanu da kuma ‘'ya'yan shi na mutane, duka za a tarkata su guri ɗaya a jefa su a cikin wuta. La haula wala quwwata illa billah. Wanda waɗanda suka bi Iblis, idan aka jefa su wuta tare da Iblis, za su riƙa zargin junansu. Mutum ya ciji yatsan shi, ya ƙara cizawa saboda takaici, ya ce ya wailata laitani lam attaqiz fulanan khalila, ya kai cuna ina ma a ce ban riƙiwa ne masoyi ba. Laqad adallani an zikri ba'da iz ja'ani, gashi ko tabbas wani shi ya batar da ni akan alqur'ani da musulunci bayan dukkaninsu sun zo mini. An karanta mini qur'ani na ji, an karanta mini hadisai na ji, an faɗa mini gaskiya a littafin Allah dare da rana, amma kuma wani shi ya kange ni daga bin littafin Allah, shi yake ɗauka ta mu je wajen sharholiyar duniya. Idan aiki na alkhairi ya tashi kuma shi yake kwashe hankalina zuwa ga ayyukan duniya, ya kawar mini da hankalina daga aikin alkhairi. Gani mai dukiya amma ban taɓa sa kwabona a cikin masallaci ba, gani mai tarin dukiya ban taɓa sa kwabona a cikin aikin Allah ba. Amma babu saɓon da za a yi a cikin al'umma face da kwabona ake yin shi. Idan makiɗa na waƙa ni ke ba su kuɗi, ni ke musu kari. Idan an tashi buɗe gidan giya kuma da kuɗi na ne ake buɗawa, ni ne ke da highest share. La haula wala quwwata illa billah. Sai mutum ya riƙa cizon hannu yana zargin kanshi da kuma wazirin shi wanda yake hana shi ga aikata ayyuka na alkhairi. Daga ƙarshe sai su taru tsakaninsu su ce kai, ai ba wani abu ba ne, Iblis ne ya cuce mu, shi ya zalunce mu, shi ya batar da mu. To wa kana shaytanu lil insani khazula, shi kuma shaydan a wannan lokacin zai kasance butulu ga dan adam. Sai ka ce ya Allah, wane nabi na halaka, ya Allah, Iblis ne ya halakar da ni. Sai Iblis ya ce yaushe na halakar da kai? Ka dai halakar da kanka. Domin ku lokacin da nake kiɗa muku gangata ta aikata ayyukan sabo ba kai ɗaya ne ba, ai akwai wane ƙaninka ne uwa ɗaya uba ɗaya, akwai wane yayanka ne uwa ɗaya uba ɗaya, akwai wane abokinka ne, akwai wane tare na kiɗa muku ganga. Su suka ji tsoron Allah ba su bi ba, suka je masallaci aka yi sallah da su, aka yi karatun Ƙur'ani da su, aka yi ayyuka na alkhairi da su. Kai kuma da yake daman kana sha'awa, ina kiɗa ganga sai ka watsar da Ƙur'anin ka ba masallaci baya, ka je kai ta aikata zaɓenka. Ai a duniya da ka je kai kaza kai kaza kai kaza kai kaza, ka ganni da ido, to ya kuma za ka zarge ni da cewa ni na batar da kai? Sai Iblis ya butulce. Yana a mujallad na 6 na littafin Tuhfatul Ahwazi na Al-Mubarak Furi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba da labari. Idan ‘yan wutar suka gama zargin junansu, suna kuka, suna harguwa, to za a samu wani daga cikinsu wanda ya fi kowa harguwa. Zai yi harguwa mai tsanani, Allah Maɗaukakin sarki ya tambaya, alhali ko shi ne mafi sani. Ya ce, wai menene waɗancan suke maharguwa? Sai a ce, ya Allah, ai kaza da kaza da kaza, ga abin da muke maharguwa. Sai Allah ya ƙyale su, ba zai karɓa musu ba ma sai bayan shekara 40,000. Idan an cika shekara 40,000, sai ya tambaye su, to me kuke so a yi muku da kuke wannan harguwan? Sai su ce, ya Allah, so muke a gafarta muna, mun gane kurakuranmu, muna roƙo a bari a dawo da mu duniya mu yi aiki na gari. Sai Allah ya ƙyale su sai bayan shekaru 40,000, sa'an nan ya sake karɓa musu. Kun ga shekaru 80,000 ko? Ya karɓa musu, ya ce la'anar Allah da nisanta daga rahamar Allah sun tabbata gare ku. Wallahi za su ga ana giragizai a cikin wuta. Da yawa daga cikinsu suna murnan cewa ga giragizai nan za a yi ruwa domin su samu ɗan sassabci a cikin azabar da suke, azaba wadda kullum gwamma jiya da yau. Suna a haka sai hadarin ya fara zubowa da ruwan narkakkiyar darma. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi ruwa ne za a riƙa yi na narkakkiyar darma. Akwai macizai a cikin wuta wanda wuyan kowane maciji ya fi kaurin wuyan raƙumi, wanda idan ya sara ko bai same ka ba, kana nisan tafiya shekara 40,000 tsakaninka da shi, za ka ji dafin saran shi. Ga nau'in azaba nan daban-daban, abin da wani ido bai taɓa gani ba. Wala yusiku wasaqahu ahad. Babu wani wanda ya taɓa ɗaure fursuna kamar yadda Allah yake ɗaure fursunoni a yinin kiyama. La haula wala quwwata illa billah. A wani hadisin da ake da saɓani kan ingancin shi, wanda a wani lokutan malamai suna ganin shi hadisi ne hasan, a wasu lokutan ko malamai suna ganin hadisi ne da'ifi, cewa idan aka ɗauko guga ɗaya ta ruwa waɗanda ‘yan wuta ke sha a cikin wuta, aka daidaitar da wannan gugar zuwa sama ta farko, daidai sama ta farko aka aza gugan, to da dukkanin duniya da abin da ke cikin duniya ya ruɓe ga baki ɗaya. Ga kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi kamar yadda yake a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha cewa ɗan wuta ɗaya a kawo shi cikin jama'a, masallaci, a cika masallacin da mutum 100,000, sai a kawo ɗan wuta guda a cikinsu ya yi shiɗa. To zafin iskan da yake huruwa na shiɗa da ya ƙone su sun koma gawayi ga baki ɗayansu. To ‘yan uwa musulmi, fa wannan shine fa irin kiran da Iblis ke muna. Wallahi Iblis yana neman ya halaka mu ne, ya nisantar da mu daga rahamar Allah. Domin shi tuni Allah Maɗaukakin sarki ya nisantar da shi daga rahamar shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mishi, ukhruj minha maz'uman madhura, la haula wala quwwata illa billah. Laman tabi'aka minhum la amla anna jahannama minkum ajma'in. Kuma duk wanda ya bi su daga cikin ku, duk wanda ya bi ka daga cikin su, to la amla anna jahannama minkum, to lalle ne zan cika wutar jahannama daga gare ku ajma'ina ga baki ɗaya. Wanda duk ya bi Iblis ga irin ruɗin duniya da yake ma mutane, to Allah ya ɗauki alƙawali, laman tabi'aka minhum. Allah farantsuwa yake yi a cikin wannan gurin. Duk fa wanda ya bi ka daga cikinsu, to la'amla anna jahannama minkum ajma'in. To zan fa cika jahannama da ku ga baki ɗayanku, la haula wala quwwata illa billah.
Wanda ‘yan uwa musulmi, babu wata azaba wadda wani ɗan adam ke iya yi ma wani ɗan adam wadda ta kai azabar Allah. Wallahi bala'i ne mai girma ko masiba ce mai girma. Azaba ce wadda kullum gwamma jiya da yau. Bala'i ne wanda kullum gwamma jiya da yau, bala'i ne mai hauhawa, la haula wala quwwata illa billah. Dan uwa musulmi, ka samu wuta ta duniya, sai a ɗauko maka icce bakin wuta, a baka shi ka riƙe ka jimƙe har wutan ta mutu ka jiya. Wutar duniya fa kenan. To ina ga wutar Allah wadda rana ma za a jefa ta a cikin wutar a ƙuna. Ya subhanallah. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu waiwayi ayyukanmu, mu kiyaye da abin da muke aikatawa, mu bi Allah ko mu bi karantarwa annabi. Babu shakka duk wanda ya bi Allah ya bi karantarwar annabi Muhammad, to ya tsira daga sharrin Iblis. Wanda ko duk bai bi Allah ba, ya biye ma Iblis ga ruɗe-ruɗen shi, to babu shakka ya taɓe kuma ya shiga bala'i, bala'i mai girma. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu daga shiga wuta. To, a wani gurin Allah maɗaukakin sarki ya ambaci cewa ya kori Iblis daga cikin aljanna, bayan koran kuma ya doka mishi la'ana. Allah maɗaukakin sarki yake faɗi a suratul Hijri aya ta 34 zuwa aya ta 35. Qala khuruj minha fa innaka rajim.
قال اخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
Gyara. Allah maɗaukakin sarki ya ce fakhruj minha, ka fita daga wannan aljannar ya kai Iblis, fa innaka rajimun, domin kai jefaffe ne wanda aka nisantar daga rahamar Allah. Tun a wannan lokacin wannan sunan na ar-rajim, wannan sifar ta ar-rajim ta lizimci Iblis, wanda a duk lokacin da muke isti'aza mukan ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa inna alayka la'anata ila yawmiddin. Kuma ya kai Iblis, kana da la'ana har zuwa ranar sakamako. La'anar Allah, tsinuwar Allah da rashin rahamar Allah sun tabbata gare ka ya kai Iblis har zuwa ranar sakamako. La haula wala quwwata illa billah. To tun a wannan lokacin shi ko Iblis ya riƙa ɗauko shirye-shirye waɗanda yake neman ya halakar da ‘yan adam da su. Yana da master plan, sannan yana da ‘yan ƙananan tsare-tsare waɗanda suke bisa master plan ɗin. Ga master plan, abin da yake so ya jefa kowane ɗan adam shine shirka. Domin ko idan ka mutu kana aikata shirka, buƙatan Iblis ta biya. Za ka dawwama tare da shi a cikin wuta ne ko? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To kun ga Allah bai gafartawa ga shirka, idan ka mutu kana shirka za ka dawwama tare da Iblis a cikin wuta. To amma idan ya kasance wani laifi ne kake aikatawa daga cikin kaba'ira, ba mamaki ma ya kasance baka shiga wutan ba. Allah maɗaukakin sarki ya sanya ka cikin waɗanda za a yi marhama. Kuma ba mamaki ka shiga cikin wutar, sai dai kaba'ira ba ta dawwamar da mutum a cikin wuta, wanda daga ƙarshe Allah maɗaukakin sarki zai fitar da ku daga wuta ya jefa ku a cikin aljanna ma'abuta kaba'ira. Duk wanda yake aikata kaba'ira aka sa shi wuta, Allah maɗaukakin sarki ba zai dawwamar da shi a cikin wutar ba, zai fitar da shi ya jefa shi a cikin aljanna. Su ne mutanen da ma idan an jefa su a cikin aljanna suna da nasu ɓangaren na aljanna, wanda ‘yan aljanna za su riƙa kiransu da suna jahannamiyun, wato foma ‘yan jahannama waɗanda sun taɓa rayuwa a cikin wutar jahannama. La haula wala quwwata illa billah. To amma fa duk da su, kamar yadda annabi ke faɗi, Wanda yake ɗan autansu na ƙarshe wanda za a fitar daga wuta, zai yi hargowa, ya yi hargowa a cikin wuta. Sai Allah ya ce a tambaye shi me yake ma hargowa, ya ce, ya Allah, azabar ka ce ta yi tsanani gare ni. Sai a ce to idan an fitta kai daga wutan nan kana koma buƙatar wani abu ga Allah? Sai ce ya Allah, na ɗaukan maka alƙawali kuma nai maka rantsuwa, idan ka fitar da ni daga cikin wutar nan ba zan koma neman wata buƙata gare ka ba. Sai Allah ya ce ku fitar da shi. A fitar da shi a aje shi bakin gefe-gefen wuta, inda zafin wutan bai kai gare shi. Yana zaune haka sai Allah ya ce wa mala'iku ku buɗe wani gate. Ana buɗewa sai ya ga wani icce mai matuƙar inuwa daga cikin itacen aljanna. Sai ya dubi irin rahamar da ke wannan gurin, ya kuma waiwaya ya dubi irin azabar da ya fito a cikin wuta, ya kuma tuna da alƙawalin da ya ma Allah na cewa ba zai koma roƙon Allah ba. Sai ce ya Allah dai kuma wancan wurin fa ina da buƙatan shi, Allah a kai ni wannan wurin. Allah madaukakin sarki ya ce ya kai ɗan Adam, wai me yake ruɗinka? Me yake ruɗinka? Ba ka ɗauki alƙawalin ba za ka sake roƙona wani abu ba? Sai ce ya Allah, wa ya iya ya wadatu daga rahamarka? Amma Allah na sake ɗauka wani alƙawali, wanga karon kan ba za a saba shi ba. Idan ka kai ni wannan inuwar to ya Allah ba zan sake roƙonka wani abu ba. Allah maɗaukakin sarki ya ce ku kai shi. Ya zauna cikin inuwar ɗan lokaci kuma sai a sake buɗe wata inuwa ya hango ta. Ya duba ya tuna fa da alƙawalin da ya yi, kuma har ya ce shi ne alƙawari na ƙarshe. To amma a wannan karon kam da ya duba ya duba sai ce ya Allah to daɗa dai wannan inuwar, ya Allah to ina da buƙata gare ta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wai kai ɗan adam, wai kai mutum, wai me yake damunka? Ka fa ɗauki alƙawari, me yake ruɗinka? Sai ce ya Allah, ya Allah, wane ne ya iya wadatuwa da rahamarka? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce to a kai shi wurin wannan inuwar. Yana zaune a sake buɗe wata inuwar kuma ya hango, ya duba ya duba dai ya kasa haƙurewa, ya kasa jurewa. Ya sake cewa ya Allah to na sake ɗaukar wani alƙawari daga waccan shikenan an rufe. Haka za a yi ta yi har sai an kai shi a cikin aljanna. Ya duba gaba da baya, sama da ƙasa, ya ga irin tanadin da Allah ya mishi, abin da wani ido bai taɓa gani ba. Sai ce ya Allah, wannan abin duka nauna ni kaɗai? Ya Allah, wannan baiwar da wannan kyautar ni kaɗai aka yi ma ita? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce to ai wannan abin da ka gani naka ne kuma da linki 10 kwatankwacin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ne mafi talaucin 'yan aljanna, wanda za a baiwa gida na aljanna wanda yake ya kai girman duniya wadda muke cikinta har sau 10. Babu wani abu da idanu ke buƙatar gani face akwai shi cikin aljannar. Babu abin da ke daɗaɗa ma rayuwa face akwai shi cikin aljannar. Wallahi ko baƙar magana baka ji a cikin aljanna. Ba talauci, ba mutuwa, ba yunwa, ba ciyo, ba wata matsala. Ka ku ga duk yanda ka kai ga jin daɗi a duniya, babu shakka wataran sai ka waye gari da ciyo. Wataran sai wani ya fuskance ka ya jefa maka baƙar magana. Wataran kuma sai wata mummunar ƙaddara ta faru gare ka, gabanin uwar musibu ta cin maka, ita ce mutuwa. Akwan a tashi tsufa zai zo ko da baka yi saurin mutuwa ba ko? Kuma idan tsufan ya zo, babu shakka duk da ‘ya'yanka da danginka za su fi burin ka mutu bisa ga ka ci gaba da rayuwa kana fitsari, idan ya gangara haka kana cewa a kashe maka maciji. Tsufa ya kai tsufa, hankali ya bu. La haula wala quwwata illa billah. To dukkanin laifin da Ɗan adam ke aikatawa wanda bai kai ga shirka ba, daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki yana gafarta wannan laifin. Wani tun bai shiga wuta ba Allah zai gafarta mishi, wani kuma sai ya shiga wuta. To master plan na Iblis shine ya sa ka dawwama a cikin wutar. Idan ya kasa, sai ya sa ka aikata laifuka waɗanda ke kai ka a wuta, waɗanda su ko laifukan kullum ƙara baƙantar da zuciya suke yi. A hankali zuciya na baƙi, tana ta baƙi, tana ta baƙi, har sai ta cimma lokacin da ko ta aikata shirka ba ta da na sani. Sai ka ga sannu-sannu kana kusantar shirka har ka kasance ɗaya daga cikin mushrikai. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ka tsare mu. Allah Maɗaukakin sarki ya kori Iblis. Mala'iku kuma sun tashi, ga kuma Annabi Adam alaihi salatu wassalam. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya hori Annabi Adam da shiga aljanna. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata.
Qulna ko dai wa Adamu uskun. Wa Oke, bakara ta bakara.
Bakara.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kulna ya Adamu, sai muka ce ya kai Adam, uskun anta wa zawjukal jannata, ku zauna kai da matarka a cikin aljanna. A wannan lokacin har Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya halicci matar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wadda ita ce Hawwa. Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ta ne daga awaza daga cikin awazun Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wadda ko a cikin awazun awaza ta sama, wadda ita ce mafi karkacewar awazu. Wanda sabili da haka ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ku zauna da matan ku zama na alkhairi, domin ku an halicce su ne daga awaza, kuma mafi karkacewar awaza ita ce wadda take sama. Idan ka ce lallai za ka miƙar da matar taka ta miƙe, to kamar za ka miƙe awaza ne, ka ku ga za ta karye ko? Ya ce to ku ji daɗi da su suna karkace ɗin nan. Ba yanda za ka yi ka zauna da mace ku bi godabe miƙaƙƙe, babu shakka yau sai an lanƙwasa an shiga nan, gobe an shiga can. Yau ka ga abin da baka so, gobe kuma ka ga abin da kake so. A haka ne za a yi ta rayuwar, amma ba za ka iya miƙar da ita ta bi abin da kake so 100% ba. Bugu da ƙari, ba za ka iya miƙar da ita ta bi Allah 100% ba. Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya halicce su da wannan raunin. Dan shi ne duk yanda ka so ka gyara iyalinka, al'amura su tafi a daidai, sai ka ga a kullum in an rufe wannan ƙofar sai waccan ta buɗe. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su. Sai dai ka yi iyakacin ƙoƙarinka wajen ganin cewa ka daidaitar da su akan tafarki madaidaici. Sauran abin da ya rage kuma a yi ta istighfari, ana roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tsare. Domin ko da wahala ka ga wanda ke iya cewa ai shi ya fi ƙarfin matar shi ko? Idan ka fi ƙarfinta ta wannan ɓangaren, to babu shakka akwai wasu ɓangarora waɗanda ita ko ta fi ƙarfinka. Idan ta maka ɗa'a ta wannan ɓangaren, ba mamaki a wani ɓangaren kai za ka yi mata ɗa'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma ra'aitu min naqisatil aqli wad dini min kunna. Ban taɓa ganin masu raunin hankali da kuma raunin addini kamar ku ba. A wata ruwa ya ce azhaba lil lubbir rajulil hazim, ko masu tafiya da hankalin natsatsen mutum. Bai taɓa ganin mutane masu ɗauke hankalin ustazu ba kamar mata ko?
Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yace law ahsanta ila ihdahunna dahara thumma ra'at minka ma takrahu laqalat ma ra'aytu minka khairan qattu. Da zaka ɗauki tsawon zamani kana kyautata mata, sai ka daka mata ruwa sa'an nan ka bata ta sha, ka ludda mata kwai ta ci sa'an nan ka tankaɗe mata iska ta shaƙa. Ɗaya rana ta nemi buƙata gare ka bata samu ba, to laqalat ma ra'aytu minka khairan qattu, da ta ce ban taɓa ganin alkhairi gare ka baran da Allah ya yi ni. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. To a lokacin da Allah madaukakin sarki ya halicce Hawwa'u daga awazar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, sai ya ce ma Annabi Adam da shi da matar tashi, uskun anta wa zawjukal jannata, ka je ka zauna a cikin aljanna kai da matarka, wa kula minha ragadan haythu shi'tuma, kuma ku ci daga wannan aljannar cikin yalwa, bisa ga yalwa duk inda kuka so. Babu wani abu da an ka kange muku, gabas da yamma, kudu da arewa a cikin aljanna ku ci duk abin da kuke buƙata. To sai dai wala takraba hazihi shajarata, kada ku kusanci wannan itaciyar. Idan kuka kusance ta fatakuna minaz zalimin, sai ku kasance cikin azzalumai waɗanda suka zalunci kawunansu. Allah Maɗaukakin sarki ya ba Annabi Adam dama ya zagaya cikin aljanna duk inda yake so, ya ci daga duk abin da yake so cikin aljanna. To amma fa itaciya ɗaya kurumce aka ce kada ya ci. Idan suka kusanci itaciyar fato za su zalunci kawunansu. Wasu malamai suka ce wai wace aljanna ce aka shiga da Annabi Adam? Sai suka ce aljanna dai kalma ce ta larabci ko? Jannatu. Jannatu kuma tana nufin lambu. Suka ce don haka wani lambu ne a doron ƙasa aka shiga da Annabi Adam. Wasu suka ce a'a, wani lambu ne a cikin sama aka shiga da Annabi Adam. Domin ko aljanna in an shige ta, Allah ya ce khalidina fiha abada. ‘Yan aljanna za su dawwama a cikinta har abada. Sa'an nan Iblis ya iske Annabi Adam da Hawwa ya ɓatar da su ko? Ya sa su sun ci itaciya, ya faɗa musu ƙarya. To aiko ita aljanna la yasma'una fiha lagwan wala kizaba. To kenan ba waccan aljanna bace? Sai malamai suka ce babu shakka a cikin Ƙur'ani duk inda jannatu ya fito da alifun da lamun yana nufin aljanna waccan da in an mutu ake sa muminai. Ayar da ta ce la yasma'una fiha lagwan wala kizaba tana magana ne idan muminai sun shiga a yinin kiyama. To ba su jin ƙarya a cikinta, sa'an nan ba su jin wata yasasshiyar magana. Amma wanda ya shiga gabanin wannan lokacin fa, to babu shakka yana iya ji wannan maganar, kamar yadda Annabi Adam da matar shi Hawwa suka ji ga Iblis a lokacin da Allah ya sa su a cikin aljanna. Maganar cewa kuma khalidina fiha abada, ita ma ana nufin bayan an yi hisabi mutane sun shiga aljanna, to ba za a fitar da su ba. Amma idan ka ce har kowane lokaci gabanin hisabi da bayan hisabi, to ai an shiga da Annabi Muhammad aljanna ko? Har yana cikin aljanna sai ya ji takin takalme gaban shi, ya tambaya wai wane ne ke gabana? Sai aka ce mishi ai ladanin ka ne mai maka kiran sallah Bilal. Ya ga wani bene mai kyau ginanne tsararre, ga wata mata can tana alwala ƙarƙashin benin. Ya ce wancan benen fa? Aka ce ai na wani saurayi ne daga cikin al'ummarka. Ya ce wane ne ke da irin wannan gidan wanda ko a cikin aljanna yana ɗaukar ido? Sai aka ce ai na ɗan haɗabi ne, Al-Faruq Umar bin Khattab, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Ga kuma matar da ya gani a cikin aljanna, Ummu Sulaim, ita ma Annabi ya ganta a cikin aljanna.
To ai an shiga da annabi a cikin aljanna kuma ya fito ko? Ba za ka iya cewa wani lambu ne aka je da annabi ba. Don haka a wannan ayar da ire-irenta, aljannar da aka shiga da annabi Adam alaihi salatu wassalam ita ce dai waccan aljannar wadda idan an mutu an yi hisabi muminai za su shiga. Ya Allah ka sa mu cikin 'yan aljanna. To Allah maɗaukakin sarki ya ce su ci komai amma kada su kusanci wannan itaciyar. Idan sun kusance ta to za su zalunci kawunansu. Sai fa Iblis ya shiga shirye-shirye da tunanin hanyar da zai bi ya jefa su zuwa ga cin itaciyar, domin su ma a fitar da su daga cikin aljanna su dawo a doron ƙasa, ya riƙa fitinarsu har sai ya hana mafi yawan su sake komawa zuwa ga aljannar. Malamai sun ce wace itaciya ce wannan itaciyar da aka hana ma annabi Adam da ya ci? Wasu malamai suka ce itaciyar dabino ce, inda wasu malamai suka ce a'a inabi ne, wasu malamai suka ce kaza ne. Haka dai malamai suka ci gaba da bayani, kowane malami yana faɗin gwargwadon abin da ya tabbatu gare shi. To sai ga wanda aka saukan mu alƙur'anin, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya tabbatar muna da itaciyar da kuma siffar itaciyar, wadda babu shakka a duniya babu itaciya wadda Allah ya ƙawata kamar wannan itaciyar, kuma babu wata itaciya wadda take daidai da wannan itaciyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi kamar yadda Imamu Ahmad ya ruwaito a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 9877 da kuma hadisi na 9957. Annabi ya ce inna fil jannati shajara, lalle cikin aljanna akwai wata itaciya. Inna fil jannati shajaratan, lalle akwai itaciya a cikin aljanna. Yasiru rakibu fi zilliha ma ata amin la yaqta'uha, wadda mahayi doki a samu dankwararren doki mai matuƙar gudu, to zai iya gudu na tsawon shekara 100 a cikin inuwar ta bai fita cikin inuwar ba. Mahayi doki yayi suka yayi shekara 100 yana gudu a cikin inuwar wannan itaciyar, amma ko bai fita cikin inuwar ta ba, la haula wala quwwata illa billah. Sai annabi yake shajaratal khuldi, kuma wannan itaciyar ita ce itaciya ta dawwama a cikin aljanna, wadda Iblis ke yaudarar annabi Adam alaihi salatu wassalam yake ce mishi hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, shi in shiryar da kai in gwada maka itaciyar dawwama wadda da ka ci wannan itaciyar zaka dawwama a cikin aljanna ka samu mulki wanda bai karewa. Sai annabi Adam ya ce eh ina neman wannan itaciyar. Ya ce to ga itaciya can wadda aka ce maka kada ka ci. Allah ya hana maka ka ci wannan itaciyar ne domin yana nufin nan gaba ya saukar da kai bisa doron ƙasa. Don haka duk yanda aka yi da kai, kai ƙoƙari ka ci itaciyar, da ka ci shi kenan ka zama ɗan aljanna da wamamme. Yace don kaga ko ni kaina abin da yasa aka fitar da ni daga aljannar saboda ban ci ba, ce me aka yi kada in ci, sai ban ci ba aka fitar da ni. Kai ma an ce maka kada ka ci, idan baka ci ba to kada ka yi mamaki gobe a halicci wani a dalilin shi a kore ka daga cikin aljannar. Allah madaukakin sarki yake ba mu labari ya ce fa azallahu mashaytanu anha.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
La hawla wala quwwata illa billah.
Allah maɗaukakin sarki ya ce fa'azallahu mashaitanu anha, sai shaiɗan ya yi musu talalabiya ya saukar da su daga wannan aljannar. Fa akhrajahuma mimma kana fihi, sai ya fitar da su daga abin da suka kasance cikin shi na aljanna da kuma ni'ima. Ya neme su da su ci wannan itaciyar. Wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Yace ai Ubangijinku bai hana muku cin wannan itaciyar ba, face don kada ku kasance mala'iku ko kuma ku kasance cikin masu dawwama. Annabi Adam sai ya motsa kamar zai ci, kuma sai ya tuna da Allah ya ce, wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min az-zalimin. Don haka wanne ne zai zaba? Yana cikin haka sai Iblis ya fara yi musu rantsuwa, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Sai ya musu rantsuwa ya ce lalle ni gare ku ina cikin masu nasiha. Ku dubi fuskata ku gan, da gani na kun ga dattijan kirki wanda ke so ya muku nasiha, wanda ke son alkhairi da albarka gare ku. Kun ga wannan yayi daidai da duk wani mutum da yake kawo maka wani daɗin baki ya hana maka bin abin da Allah yake, wanda idan ka karanta ayar Qur'ani sai ya kawo maka wani daɗin baki, ya ce maka ai kada ka yi abu kaza, domin ku ai idan ka yi kaza ma ga kaza. To babu shakka wannan yayi daidai da abin da Iblis ya yi ma Annabi Adam alaihi salatu wassalam da matashi. Bai gushe ba yana ta lallashin Annabi Adam, har fa sai da Annabi Adam ya ɗibi wannan itaciyar ya sa a baki. Yana kai ta ga baki sai Allah Maɗaukakin sarki ya cire dukkanin suturar da ke jikinsu. Falamma za ƙashajarata badat lahuma sau'atuhuma wa tafika yahtifani alaihima min waraqil janna. La haula wala quwwata illa billah. Dukkanin suturarsu ta ‘yan aljanna, suturar ƙawa, Allah Maɗaukakin sarki ya cire musu ita. Sai ga al'aurorinsu suna mabayyana. Annabi Adam ya duba bai ga suturar aljanna ba. Mata shi Hauwa ta duba ta ga an cire mata suturar aljanna. Nan fa ne suka gane cewa sun yi kuskure. To da yake mutanen kirki tun lokacin Annabi Adam ba su gamsuwa da su tsayu da tsiraici, don haka Annabi Adam bai amintan makan shi da tsiraici ba, sai ya ruga yana ɗibar ganyayen aljanna yana rufe al'aurar shi da su, domin kada wani mala'iki ya wuce ya gan shi ko kuma wani dalili na daban wanda Allah shi ne mafi sani. Suna ta ɗiban ganyen aljanna suna ƙoƙarin rufe al'aurarsu, sai suka ji wani kira da sauti wanda ba sautin mutum ba, wa nadahuma rabbuhuma.
وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
La haula wala quwwata illa billah. Annabi Adam da matar shi fa suna cikin sanya ganyayen aljanna suna rufe al'aurunsu, sai kawai suka ji wani kira da sauti wanda ba sautin mutum ba, kira daga Ubangijin talikai, la haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki na cewa alam an hakuma an tilkuma shajara, e ashe Adam ban hane ku daga waccan itaciyar ba, wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin, kuma na faɗa muku cewa shaiɗan gare ku maƙiyi ne bayyananne ba, e ban faɗa muku haka ba. Nan take sai Annabi Adam ya dawo cikin hayyacin shi, ya tabbatar da cewa fa dai Iblis ya ruɗe shi, kuma ya cire shi daga rahamar Allah, ya jefa shi zuwa ga duniya gidan bala'i kuma gidan musiba.
Ya ɗebe shi daga babban bagiri a gurin Allah, ya jefo shi cikin duniya wadda ba ta yi daraja ko da fiffiken sauro ba a gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana tafiya tare da sahabban shi, kamar yadda yake a littafin Sunanu Abi Dawud. Yana tafiya tare da sahabban shi, sai suka shigo daga wani hayi na garin Madina zuwa cikin kasuwa. Suna isowa sai suka ga wani musan ɗan akuya a cikin jirji an watsar da shi. Sai annabi ya miƙa hannu ya riƙa kunnan wannan ɗan akuyan ya ɗaga shi sama. Sahabban shi suna kallo me ke faruwa. Sai annabi ya ce, wa ke sayan wannan ɗan akuyan dirhami? Wancan ya dubi wannan, wannan ya dubi wancan. Suka ce, ya Rasulullahi, wannan ɗan akuyan koda a ce yana da rai me muke da shi? Ai ba ɗan akuya ne mai asali ba, tunda mai ƙananan kunnuwa ne, kuma gashi mamutsi jidin asakkin mayyitin. To me za mu yi da shi ya Rasulullahi? Sai ce, to wallahi wannan ɗan akuyan ya fi daraja a gurin Allah bisa ga duniya da abin da ke cikinta. A wani hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, law kanatid dunya ta'dilu inda Allahi junaha ba'uda ma saqal kafir fiha sharbata ma. Da duniya ta kai darajar fiffiken sauro a gurin Allah, to da kafuri bai sha ko da kurfin ruwa a cikinta ba. To sai gashi annabi Adam ya gano cewa fa yaudara ce dai Iblis ya yi gare shi, kuma ya samu nasara, don haka za a saukar da shi daga aljanna, shi da matar shi da duk abin da za su haifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi, hadisi ne wanda Imamul Bukhari ya zo da shi a littafin shi na Sahih, hadisi na 3409 da hadisi na 4838. Imamu Muslim a littafin shi na Sahih hadisi na 2652, bugu da ƙari Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a as-Sabiru tahta al-Mihna, a littafin shi na Al-Musnad hadisi na 7591 da hadisi na 8164 da hadisi na 9187. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, ya ce Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce, ya Allah ka gwada mini annabi Adam, ina da magana da shi. Sai ko Allah maɗaukakin sarki ya gwada mishi annabi Adam. Sai annabi Musa ya ce, ya Adam, kai ne fa uban mutane, wanda Allah maɗaukakin sarki ya halitta kuma ya busa mishi daga ruhin shi. Sa'an nan ya sanya mala'iku ga baki ɗaya suka faɗi suka yi mishi sujuda. To, ashe kai ne za ka fitar da mutane daga rahamar Allah daga aljanna? Ruwayoyin sun zo daban-daban da lafuzza daban-daban. A wata ruwayan yake cewa, anta Adamu allazi akhrajta an-nasa bi zambika min aljanna. Ai kai ne ka fitar da mutane daga aljanna da zunubinka, wa ashqaitahum, kasa suka taɓe. Ka dubi wahalar da mutane suke tasha a doron ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa, duk inda ka duba mutane ne suna ta wahala a doron ƙasa, da yanzu suna cikin aljanna. Kai dalilin da yasa aka saukar da kai ‘'ya'yanka suka sha wahala a cikin duniya. Sai annabi Adam alaihi salatu wassalam ya ce ma annabi Musa, anta allazi tsafaka Allahu bi risalatihi wa bi kalamihi. To ai kai ma Musa kai ne wanda Allah ya zaɓa da manzancin shi da kuma yin zance da shi ba tare da tashinta ba. Mun san da cewa Allah maɗaukakin sarki ya yi zance da annabi Musa ba tare da tafinta ba. Ya ce, to kai fa ne annabi Musa, atalumuni ala amrin qad katabahu Allahu alayya qabla an yakhluqani.
Ya kai Musa, za ka zarge ni da al'amarin da Allah ya rubuta a kaina tun bai halicce ni ba? Ya ce, ai wannan ƙadarar Allah ce, ya riga ya sanya cewa zan ci wannan itaciyar in sauko a doron ƙasa, kuma wannan ya faru tun bai halicce ni ba, domin ku Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Tun bai halicci annabi Adam ba, su mala'ikun ya ba su labarin annabi Adam za a zaunar da shi ne a doron ƙasa, ba za a dawamar da shi a cikin aljanna ba, sai fa ya zo a cikin duniya ya yi jarabawa da shi da ‘ya'yan shi sun ci, sa'an nan su koma ma aljanna. Cikin ‘ya'yan shi waɗanda suka kangare suka ƙibin Allah, to su kam za su taɓe, domin Allah zai jefa su a wuta ga baki ɗaya. Ya Allah maɗaukakin sarki, ka tsare mu. Wannan muƙabala ce aka yi da annabi Musa da annabi Adam. Wa ke ba da labarin wannan muƙabalan? As-sadiqul masduq, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ke ba da labari. A lokacin da annabi ya kai wannan gabar cikin magana, sai annabi ya yi dariya ya ce fahajja Adamu Musa. A wannan muƙabalar sai annabi Adam ya kada annabi Musa. La haula wala quwwata illa billah. Muƙabala ce ta annabawa ko? Gashi annabi Adam ya yi kayi a cikin muƙabalar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba da labari. Hadisi ne muttafaqun alaihi wanda ya zo da lafuzza daban-daban. To annabi Musa alaihi salatu wassalam ya nemi a gwada mishi annabi Adam ya yi muƙabala da shi. Ya lamarin yake, Allah kaɗai yake da sanin yadda lamarin yake, domin dai annabi Musa bai duniya ko? Ya bar duniya. Ba su taɓa haɗa lokaci ba. Lokacin da annabi Adam ya bar duniya, ba halicci annabi Musa ba. To ya aka yi suka haɗu har haka ta faru? Malamai sun yi ta zantutuka daban-daban. Wasu daga cikinsu suna da hujjoji masu ƙwari, wasu kuma hujjojinsu masu rauni. To mafi kyawun zance a nan shine Allah shine mafi sani. To ana a haka fa Iblis ya samu nasara, abin da yake buƙata an saukar da annabi Adam a doron ƙasa. Don haka zai ji daɗin ɓatar da ‘yan Adam ɗaya bayan ɗaya gwargwadon waɗanda yake da rabon ya ɓatar. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ƙulna habitu ba'dukum li ba'din adu. Sai muka ce ma annabi Adam, ihbitu, ku sauko, sai ba ce ihbita ba ko? Domin su biyu ne, annabi Adam da matar shi Hawwa'u. To amma sai aka sa wawul jama'a, aka ce ihbitu, ku sauko, ba'dukum li ba'din adu. Nan ana ishara da annabi Adam da abin da yake cikin tsatson shi wanda za a haifa nan gaba. To dukkanin su gaba ɗaya a fito, ya ce ba'dukum li ba'din adu. Kuma rayuwarku ta duniya za ta kasance ɓangaren ku maki ne ga ɓangare. Za ku yi ta ƙiyayya a duniya, ɓangaren ku musulmi ne kuma ɓangaren ku kafurai ne. Babu shakka ko kafurai ba su son musulmi ko? Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku. Ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'din wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم لهوا ولعبا هزوا ولعبا دي. Ga sunan ayoyi da dama. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu aduwi wa aduwakum. Ga ayoyi nan daban-daban da Allah madaukakin sarki yake nuna wannan adawar. To banci wannan adawar kuma za a samu adawa daban-daban. Wani zai kasa wani garin neman mata ko?
Sai adawa ta shiga tsakaninsu. Wani garin neman sarauta za a kayar da shi, sai ya riƙa adawa da wanda ya kayar da shi. Wani kuma garin neman wani muƙami, wane zai kayar da shi. Wani kuma kasuwanci yake, wane ya fi shi kasuwa, sai ya riƙa adawa da shi. To haka dai al'amarin zai riƙa kasancewa. Ba'adukum li ba'din adu, ɓangaren ku yana maƙiyi ga ɓangare. Walakum fil ardi mustaqarrun, kuma kuna da wata madaidaita a bisa ƙasa, matabbata a kan ƙasa, wa mata'un, da kuma jin daɗi, ilahinin, zuwa wani ɗan lokaci. Jin daɗi ne gajere wanda yake ba dawwamamme ba. Duk yanda ka kai ga jin daɗi a duniya, babu shakka sai ka wayi gari a cikin baƙin ciki. In ma kasuwancinka a wani lokaci bai riba ba, in ma rashin lafiya ta kama ka ko ta kama wani wanda yake amininka, ko a yi maka mutuwa, ko ka samu wata hasara a cikin dukiyarka, ko ka samu wata matsala a cikin rayuwarka, ba zai yiwu ka zauna cikin farin ciki har koyaushe ba. Za ka yi ta haɗuwa da matsaloli daban-daban. Sa'annan ko da an barka ka ji daɗin, shekara nawa ne za ka yi a duniya? Domin ku annabi ya ce, a amaru ummati sittuna aw saba'una. Shekarun al'ummata, tsawon rayuwar da aka ba su 60 ne zuwa 70. Yace wa aqalluhum yajuzu zalika, kaɗan ne daga cikinsu suke tsallake wannan. Abin da suka yi statistics suka ce kusan 12% na mutane suke tsallake 70 ɗin. 12%, 88% na mutanen duniya suna mutuwa ne ga abin da yake bai kai 70 ba. To waɗanda suke kuma mutuwa ba su kai 60 ba ma ɗin sun fi yawa, domin su sun taka kashi 50 bisa ɗari na ‘yan adam. To sai ka duba a ce ka shekara 100 ma, shekara 100 kwana nawa ne? Kwana 36,000 ne. Da a kowace safiya an aje maka naira 1 har ka shekara 100, to ka tara naira 36,000. Sai a me? Kuma waɗannan shekarun akwai waɗanda ka yi cikin ƙurciya ba a cikin hankali ba, akwai waɗanda za ka yi a cikin tsufa. Idan ma ɗan zamani kake, akwai waɗanda za ka yi cikin wahala da tashi faɗin da samari ke fama da shi ko? Ka je makaranta kai ta karatu hand out, ko ka je noma kai ta, ka je gona kai ta noma kana saran haki ko? Ka gama kuma ka je sabis, ka dawo, ka fara neman aiki, classroom teacher, kai ta aiki, kai ta wahala. Wani sai ya kai 50 sa'an nan ne ma yake samun sassarci ko? To 50 zuwa 60 kuma sai mutuwa ta ce salamu alaikum. Shekarun na jin daɗi nawa ne? Ko da kuɗin kuma ke samuwa gare shi, sai a lalaba a ce akwai diabetes, kuma akwai hawan jini, akwai ciwo kaza, akwai ciwo kaza, a barcin kaza, a barcin kaza, a barcin kaza. Ga dukiyar, ga kayan daɗi daban-daban, amma ba a ci. Sai kuma ka kalli fatan jikinka, ga dukiyar amma kuma fatan duk ta tamuki, gashi ya fara canzawa yana komawa fari. Sai ka waiwaya a gari a hankali kana lalaben wai ina wanda yake warinka, sai a yi suke suna karewa. Sai ka cimma wani lokaci duk wanda ka buɗe baki ka faɗi marigayi ne. Sai ka ce ai akwai wani classmate ina a gari kaza, akwai wani a gari kaza, akwai wani a gari kaza, duka sun ƙare suna cikin ƙasa, kai mata ka tana nan tafi. Malaman musulunci sun tabbatar da a kowane yini akwai sa'a 24, a kowace sa'a mutuwa sai ta ƙwanƙwasa maka, ta tambaya a ɗauka ko a wuce, sai a ce mata a wuce. Idan sa'ar ta zo kuma shikenan, sai ka koma ma Allah abin da ka aikata tun ƙurciyarka har zuwa ran da ka mutu ga baki ɗaya, sai a haɗiya maka hisabi da shi.
Wanda wallahi da yawa daga cikinmu ko kai aka ba aka ce yi ma kanka hisabi, ka kammala hisabin ka ce aljanna, ka san ba adali kake ba. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka ma malam da mu masu saurare da mafificin alkhairi, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da aka karanta. Mai wannan tambaya ke cewa, malam, na ce matata in ta je wurin kiɗi ta wuce gidansu daga can, kada ta dawo gidana, to yaya zan yi in jaye wannan hukuncin da na yanke?
To alhamdulillah, ai ba wani ya yanke maka ba ko? Kai ka yanke ma kanka. Yana daga cikin kurakuran da mutane suke yi a yau. Mace fa kamar yadda muka yi bayani, annabi ya ce an halicce ta ne daga awaza, kuma ko awazar ta sama wadda take mafi karkacewa. Bai kamata ka yi amfani da igiyan aurenka ba da hana ta aikata wani aiki, domin ba mamaki raunin hankalinta ya sa ta kasa gane illar da ke cikin yin aikin wanda yake bakin iyakacin aurenta, sai ta afka ta aikata, sai ta aikata kuma daga baya da kai da ita ku dawo kuna da na sani. Don haka babu abin da zance gare ka face ‘yan uwa musulmi a kiyaye, aure ba abin wasa ba ne. A kiyaye, kada ka riƙa sanya igiyar aure ta kasance sharaɗi ga wani aiki. Idan kika yi kaza bakin aurenki, ko idan baki kaza ba bakin aurenki. Ba haka ake yi ba. Sa'an nan saki ma yana da shari'o'i waɗanda annabi ya karantar, ba kai tsaye kurum ake saki ba. Wanda matar shi ta yi mishi laifi yana da nufin sakinta, to annabi ya ba shi matakan da zai ɗauka. Ba zai sake ta a cikin ainihin tsalkin da ya taɓa saduwa da ita a cikin shi ba. Sai ka bar ta sai ta yi al'ada, ta kammala, ta yi tsalki, sa'an nan ka sake ta. Amma ba za ka sake ta cikin tsalkin nan da ka sadu da ita a cikin shi ba. Wanda dukkanin dai abin da shari'a ke ƙoƙarin yi shine ta wanzar da aure domin rayuwar Iblis ta ɓaci. Tunda Iblis ya ce babu abin da yake so ya gana faruwa cikin ‘yan adam irin mutuwar aure. To rayuwar Iblis ta ɓaci. Ta yi maka laifi, mata a zubin farko mutane ne waɗanda ba su yin tunani. To amma idan lokacin fushi ya wuce kuma sai su dawo suna da na sani. Ta yi maka laifi, ka yi mata magana ta ce an yi an yi ai duk abin da za a yi. To ka aje cikin ranka cewa ai yanzu saura sati 2 ta ga jininta. Idan ta yi al'ada ta gama zan sake ta. Aka kai gobe ta dubi fuskanka ta ga babu alamun annuri a ciki. Jibi ta ga fuskan taka idanu su yi maka jajir kamar limamin wuta. To babu shakka gabanta zai faɗi. Sai ta fara tunanin yau idan na kashe auren nan nawa, mai gidana fa zai je ya ɗauka wata ne ya kawo madadina. Sa'an nan ‘ya'yan nan nawa ba mamaki ya karɓe abin shi. Idan na koma gida kuma zan koma ma turke na mai taɓo. In riƙa kwana cikin yara masu fitsari, in tashi kuma in wanke suturar su, in zo abinci sai miya wadda ba a buƙata, menene man shafi da sauransu duka bani da. Ga mai gidana ya sai min turare na 5,000, ya sai mini mai kaza, ya sai mini mai kaza, a tamfa kaza, yanzu fa duka shikenan an rufe. Kuma na koma bidar wani miji, ban san inda zan fada ba. Sai kaga ta dawo tana da na sani. A tamfar nan da ka sai mata wadda sai za tana biki take sa ta, sai kaga ta fara wankewa, tana fesa turare, tana ɗaukan kwalliya. Kaga idan Sheikh Abdul Qayyum ya rego ya duba haka, ya duba haka, sai tunanin ya canza, sai kaga an dawo lafiya. Don haka mazaje a bar gitta wani aiki ko wani sharaɗi Akan aure. Wannan aiki ne wanda yake ba mai kyau ba, aiki ne wanda yake ba na mutanen kirki ba. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Tambayar shi ta biyu yake cewa, malam, ina da gidaje biyu, sai dai ban kammala biyan kuɗin guda ba da mota. To zakkarsu ta hauni ko sai na kammala biyan bashin da na ci?
Taw, ni dai ban taɓa karatun littafin da aka ce akwai zakar gidaje ba. Amma ban sani ba ko akwai wanda ya san haka. Sai ya faɗi kila ko ɗaki nawa ne ake bayarwa ga gida, ban sani ba. Allah ya taimaka.
Wannan yake cewa, malam, don Allah ko yana halatta ga namiji mai mata biyu ko uku ya nuna ya fi son kowace in yana ɗakin ta?
Eh to, dama ai haka ne, mai mata sama ga ɗaya dole ne kowaccensu ya riƙa nuna mata kamar ya fi son ta. Irin wannan ƙarya tana cikin ƙaryar da ta halatta. Sai dai kada ka faifaye, musamman matan zamani masu wayo ko? Idan ka faifaye za ta gane. Ƙaryar da za ta ƙara sa matarka ta soka ba laifi ba ce, ko mata ba za ka zamna da su lafiya ba sai in kana irin wannan ƙaryar. Ba za ka fito mata gaskiyar komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halattar da yin haka. Idan ka je wajen waccan sai ka nuna mata kamar ka fi son ta, ka koma wajen wannan, haka dai ka riƙa siyasantar su bakin gwargwadon yadda ka ga gidanka zai zauna lafiya. Sai dai a kiyaye kada a fito fili a nuna matsaya an fi son ɗaya bisa ga gare ta, wanda wannan dai ya saba ma Allah, kuma zai kawo rashin kwanciyar hankali tsakanin matar, sa'annan zai kawo rarrabuwar kanu a cikin gidan, domin ‘ya'yansu ba za su taɓa zama abu ɗaya ba. Yaro ba zai tashi ya ga an fi son uwar wancan sama ga uwar shi ba, sa'annan a ce ana nema a zauna lafiya da shi ba. Kun ga ba za a samu zaman lafiya ba. Sa'annan a yinin kiyama kuma za su tashi karkace waɗanda suke fifitar da wasu mata akan wasu mata bayyane, duk da yake ba za ka iya daidaita son da kake musu ba, domin wata ta fi sanin abin da kake so ko? Ko ga dafa abinci za ta sau kifi ta sau menene ta dafa maka abin da kake so. Waccan ba mamaki kaushin hali ke gare ta, ba za ta dafa abin da kake so ba. Idan kai magana kuma ta jefo maka bakar magana. Idan ran kwananta ne ka shigo gida za ka tarar da ita baki kirin, daga ita sai wani tsofan zane. Ta ci ɗinya, ta ci kaiwa, ta ci menene tafasa, ta ci goro, ta sa ta ba gari menene. Kaga ba za ka ga shawanta ba ko? Waccan kuma za ta fesa turare ta yi kwalliya mai kyau. Zuciyarka za ta fi karkatuwa ga waccan. To amma ka yi ƙoƙari ka daidaita, kada ka bari abin ya bayyana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin matan shi ya fi son Ummul mu'minin Aisha, wanda a ƙarƙashin haka matan shi suka yi mitin, suka ce fa mu fa ba mu gane ba. Ummu Salma, ki je ki ma manzon Allah wa'azi, ki ce mishi ya ji tsoron Allah. Kun ga in ba mace ba zai ce ma annabi ya ji tsoron Allah cikin mutane? Ya riƙa yin adalci tsakanin matan shi, domin sahabbai ma da ke waje sun fahimci cewa annabi ya fi ra'ayi zuwa ga ita Ummul mu'minin Aisha. Don haka ranan kwana Aisha duk wanda zai kawo wata kyauta a ran ne yake kawowa, domin za ta fi faranta ma annabi rai. Sai su riƙa jin kukan kaji a ɗakin Aisha, amma su a ranakunsu ba su jin haka. To shine fa ta je ta faɗa ma annabi. Farko annabi ya kawar da kai kamar ba zai bata amsa ba, da ta matsa yake to duk da Jibrilu bai taɓa kawo mini wahayi ina cikin Mayafin ɗaya daga cikin ku ba in ba Aisha ba. To wannan ko ba yana nuna annabi na bambantawa ba ne, sai dai abin da ya fi ƙarfin ɗan adam wanda bai iya mallaka, wanda ana iya a fahimce shi ga fuskar shi ba, amma ba a aiki ba. Abinda duk ya ba wannan shi yake ba waccan, abinda duk ya ba waccan shi yake ba wannan, bai bambanta ba. Sai dai akan fahimci ranan wance kafin nishaɗi ko makamancin wannan. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
To me wannan tambaya yake cewa, malam, ni ne ke yin sallah na yi ruku'i akan kwabro, shin ruku'i na yayi ko akwai gyara? Kwabro ba? Wannan irin ya kai kan shacin.
Eh?
Kila ya kai kan shacin.
Akwai ruku'in da wannan yayi Sa'ad ibn Abi Waqqas, wanda aka ruwaito cikin littafin Sunanul Mujtaba na Imam Nasa'i. Ban sani ba ko irin wannan ruku'in yake nufi. Okay, to wannan ruku'i haramun ne. Okay, to na fahimci abin da ake nufi. Wato makin ya aza hannun shi akan gwiwa ko? Sai ya wuce gwiwan sai ya aza akan kwabri, to ba haka annabi yayi ba. Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. A duk inda hadisai suka zo da siffar sallar annabi sallallahu alaihi wa sallam, ba a taba cewa annabi ya aza hannun shi akan ƙorin shi ba. Ko yaushe hannuwan nashi yana aza su ne akan gwiwoyin shi. Duk da yake akwai wani ruku'i wanda aka ruwaito wanda shi ma kai ne dai mafi kyawu ka koma ma wancan wanda annabi ke yi, ka aza hannayenka a bisa ga gwiwoyinka, sa'annan ka duka ka daidaitar da bayanka, bai yi ƙasa ba, sa'annan kuma bayan bai yi sama ba, sai ya kasance bayan ya tafi miƙe straight bakin gwargwadon ikon yadda kake iyawa. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.